Shiri na musamman akan wayar da kan al'ummar jihar Zamfara akan wannan matsalar tsaro da muke ciki, wanda aka gayyato manya-manyan malamai.
Shi yasa ya ce Fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kaga kalmar ra'in an zo an yi amfani da ita ga magidanci. Makiyayi ne. Don shi shugabanci manufar shi gaba ɗaya kiwo ne. Allah ya zaɓo ka, ya ce to ga wasu mutane nan, ka yi man kiwon su. Ka ko ga duk mai kiwo ya san yadda kiwo yake. Shi yasa akwai hikima ta Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya amfani da kalmar ra'in. Dan saboda duk wanda ya kora dabbobin shi wurin kiwo, ba sai ya kai su koshi ba, sai ya kai su yi ƙiba, yana son su dawo ramammu?
A'a. Madalla, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayani da aka gabatar. Yau dai muna nan a cikin wannan kalma ta shugaba. Dr. Aliyu Sani Jangebe, shin wane ne shugaba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai sun yi bayani. Duk wani mutum da Allah ya ɗora ma shugabancin al'umma, ko na gaba ɗaya ko kuma na sashi, kamar yadda malam ya ambata, to wannan shugaba ne. Shi wannan shugabanci wani abu ne da yake da girma a cikin tsarin shari'ar Musulunci. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da mutum uku ne za su ke da tahiya, to lallai ne a samu wanda a shugaba a ciki, domin al'umma ba su iya zama ba shugaba. Duk sadda ya kasance wani wanda yake shi zai ba da umarni, ko ya ba da umarni na alkhairi ya zama shugaban kirki, ko ya ba da umarni na saɓanin alkhairi ya zama mugun shugaba, to ya dai zama jagora wanda yake a ƙa'ida da suna shi a shugaba. Saboda haka wanda ya shugaba shi ne wanda Allah ya ɗora ma wani nauyi na wani mutum ƙarƙashi ne. Ko da shugaban leburorin kwasar kashi ne, to shugaba dai ne. Saboda haka yana da matsayi a cikin addinin Allah. To a taƙaice waɗannan bayanai kamar yadda malamai suka gabata, ba wani dogon ƙari akwai ba, shi ne shugaba dai.
Madalla, Allah ya saka da alkhairi. To kada a manta dai ana tare da shirin faɗakarwa wanda kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta Zamfara yake ci gaba da shirya kuma ake ci gaba da gudanar da shi. Kuma maudu'in da ake tattaunawa a yau shine haƙoƙan shugabanni akan mabiya da kuma haƙoƙan mabiya akan shugabanni. Da wannan ne zan koma ga Dr. Muhammad Harun. Baya ga bayyana mana ainihin shugaba da nau'ukan shugabanci da kuma wanda ake ce ma shugaba, to waɗanne irin siffofi ne ya kamata shugaba ya siffanta da su?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lalle musulunci ya bayyana da komi. Yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shugaba ya zama shi ne kamar jagora na al'umma. Tun daga al'umma gaba ɗaya, kamar a ce al'ummar duniya ko wata ƙasa ko kuma abu da ya shafi jiha, har mutum guda. Ya zama yana jagorancin mutum guda. To duka shugaba ne. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ya shugabanci al'umma yana da siffofi waɗanda ya cancanta, akwai wanda sun wajaba, akwai kuma sun cancanta da a ce yana da su. Daga cikin siffofin da ya kamata a ce shugaba ya siffantu da su, to ya cancanta ya siffantu da gaskiya da riƙon amana. Sannan kuma ya siffantu da jaruntaka. Ma'ana duk yadda aka yi tazauniya da sauransu ba zai ja baya ba, matuƙar dai a ce gaskiya ce. To don haka zai ci gaba da, to wannan jaruntaka tana cikin siffofi na shugaba. Sannan kuma akwai siffa ta kauce ma ƙarya. Tunda aka ce gaskiya, to kaga ƙarya ta gushe kenan. Babu ƙarya. Sannan kuma da kuma a ce ya siffantu da dukkan dai siffofin da ya cancanta a ce ya siffantu da su na shugabanci. Yawwa. To ya kasance dai shi shugaba ya siffantu da riƙon amana. Sannan kuma ita aka ce, idan aka ce riƙon amana, ya kasance duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora gare shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." To Ya kasance abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mashi na ba da wannan amana ga na ƙasa da shi, to ya kasance yana bayarwa. Yawwa. Sannan kuma da duk ya furta magana, to ya kamata a ce ya yi gaskiya cikin maganganun da ya yi, da duk wasu alƙawulla da ya yi, da duk wani abun da ya furta na cewa zai yi, to wajibi ne ga shi shugaba ya kasance ya sifantu da sifa ta wannan gaskiya da kuma riƙon amana.
Madalla.
To wannan dai shi nake tunanin insha Allah.
To, Dokta, muna godiya.
Guda uku.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, kaji Malam Dokta ya bayyana mana wasu daga cikin siffofin da ya kamata a ce shugaba yana da su. To, in akwai ƙarin wasu da za a ƙara muna domin mai saurare su ƙara amfana, sai a ƙara muna, sannan a haɗa muna da bayani akan ainihin wane ne mabiyi.
To, ƙari bisa ga wannan ɗin, an ji tunda an ce ya zama mai amana, ya zama mai gaskiya, watan sannan ya zama mai ƙarfin hali, wata mai iya mai jarumtaka. Ya shiga cikin inna khaira man ista'jarta alqawiyyu. Ya zama cewa mai ƙarfi wajen zartar da abin. Sannan aminu ɗin shine ya zama mai amana. To, banda wannan kuma ya zama yana da kafa'a, iyawa. Yawwa, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu, duk da masoyin shi ne, ya neme shi ya bashi ko ya sa shi wani aiki. Shi Abu Zarr al-Ghifari ya nema. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A Abu Zarr, baka iyawa, ina ganin kana da rauni, ba layin ka ba ne. Tsaya dai layin ka na zuba ilimi da karantarwa da tarbiyyantar da mutane." To saboda shi abu ne wanda sai an samu iyawa, kafa'a, wanda za a cewa lalle ƙwararre ne kuma ya iya, yana iya abin nan. Sannan akwai tausan waɗanda zai mallaka. Malaman siyasar musulunci suka ce idan kwa wanda ya zama shugaba bai tausan waɗanda yaka shugabanci, to an bani an lalace. Amma malamai suka ce kamar yadda ya kaso da tausai da ƙaunar 'ya'yan shi da matan shi da dangin shi, to ya zama cewa haka yake so da tausayi na talakawa. Shi yasa za a ga irin waɗancan manyan shugabanni su kwana suna kuka saboda maslahar talakawansu. Tun daga shi shugaban halitta baki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai son ya ji wata matsala face ya yi iya ƙoƙarin shi kullum akan cewa walwale ta. To haka ma khulafa'ur rashiduna radiyallahu anhu su ma dai haka suke. Su kwana har waɗanda suka biyo su. To akwai wannan daga cikin abin da aka buƙata game da sha'anin shugaba. To sannan na ƙarshe cikin dai abin da zai zancewa irin wannan wanda ya shiga daga cikin jarumtaka, ya zama la ya khafu fillahi lawmata la'imin. Don Allah ba zai ji tsoron zargin mai zargi ba. In dai don Allah ya yi, to ya fuskanci al'amari ne ya ta tafiya kamar da shi dokta ya ce. Wannan yana daga cikin wannan ne. To su ko magana talaka wanda aka shugabanci ko ta abin arra'i war ra'iya. Shi yasa suka yi ta rubuce-rubuce fi islahin ra'i war ra'iya. Talaka shugaban mai kiwo da kuma ra'iya su talaka waɗanda aka kiwo. To su wane ne ra'iya? Wanda a ƙarƙashi. Daga lokacin da aka ce ga shugaba, to kowa na ƙarƙashin shi yake. Naɗa shugaban nan ko ɗan shekara 18 ne. Ya an ce a jiha wa a gwamna yau, an ɗauki ɗan shekara 20 ya cancanta an naɗa shi gwamna, to yanzu ya zama shi an ra'i. To saura duk gaba ɗaya sun zama ra'iya. Domin shi shugaba fa a tsarin musulunci, da in shugaban ƙasa ne, da ministoci da manyan sakatarori da dukkan su ra'iyyan ne su ma. Duk da suna cikin shugabanni wancan ɓangare, amma kuma ƙarƙashin shi suke. Ta haka ma a gwamna misali a jiha ta, kowa ra'iya ne, talakawan shi ne. To an ce ra'iya waɗanda aka kiwo, waɗanda aka ɗauko wani an ka ɗora an ka ce ya yi kiwon su, ya kula da maslahar su ta duniya da lahira. Ko ca yake shugabanci, kulawa da maslahar talakawa, maslahar nan ta duniya da lahira, ko kuma a ce jalbul masali, jawo masu duk maslaha, watan wa daf'il masa'ib wal mazar, ko a tunkuɗe ma talaka duk wata musiba da abin cutarwa. Don haka waɗanda su ne aka ce ma ra'iya.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Bari juya ga Dr. Aliyu Muhammad Sani Jangebe. Mun dai ji yanzu cikakken bayani dangane da ta'arifi na ainihin shugaba da kuma su wane ne mabiya. To waɗanne irin haƙoƙa ne suka rataya ga mabiya su yi biyayya zuwa ga shugaba? Haƙoƙan shugaba akan mabiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato haƙƙoƙan da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora ma mabiya su yi biyayya ga wanda Allah ya ɗora musu shugabanci, haƙƙoƙa ne masu ɗimbin yawa. Kuma wannan wani yanki ne mai girman gaske game da abin da ya shafi lamarin addini. Allah mai girma da ɗaukaka ya riga ya bayyana a cikin Alƙur'ani a cewa a yi mai ɗa'a, a yi ma manzon Allah ɗa'a sallallahu alaihi wasallam, sannan a yi ma shugabanni ɗa'a. Wannan aya tana nufin biyayya ga waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya sa su a shugabanni. To malamai sun ɗebo abubuwa kaman 10 waɗanda suke cewa lallai waɗannan Allah ya ɗora ma waɗanda ake wa shugabanci su ga cewa sun ɗabbaƙa waɗannan abubuwa ga shugabanninsu. Daga ciki akwai wajabcin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora ma waɗanda ke biyayya ga shugabanni cewa su yi masu mubaya'a ta tsakani da Allah. Ya zama wanda ka shugabancinka babu wata manufa da ka sa ka bi shi sai don Allah. Ba kana bi ne ba ne don wani son zuciya ko don ta'assubancin ɗan gidanku ne ko kuma jam'iyyar ku guda ko kuma da sauransu ne. A'a, Allah ya riga ya ɗora ma shi, to yanzu wajibinka ne ka yi mai mubaya'a, ka yi mai biyayya, ka kuma saurare shi. Domin haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata ya wajabta ma al'umma. Abu na biyu, sannan a musulunci ya ɗora ma kowane mutum cewa kada ka yi jayayya da kai da wanda ake jagorancinka, barin biyayya, wato ma'ana in ka yarda ka yi mai mubaya'a, to yanzu maganar jayayya da shi Allah mai girma da ɗaukaka ya hana ma. Abin da kawai za ka yi, in ka ga wani abin da a kuskure, in kana iya keɓantuwa da shi ka gaya mai, to ka isar da wannan, don yana cikin haƙƙoƙan da an ka ɗora ma ka yi mai nasiha. In ba ka iya kaiwa gare, to ka biɗi wanda ka gani cewa yana iya kaiwa gare. Amma kuma in ka ɓoye wannan illar, ba ka yi irin wanga yunƙurin na cewa ya gane abin da a kuskuren don a gyara ba, shi kuma ka ci amana ta. Waccan nasiha da an ka ce wa nasiha ga wulatul umuri, ba ka sauke wannan nauyi ba. Abu na uku wanda an ka ɗora ma shine adamul inkari alaihi. Ba ka yi mai musu jayayya ga abin da ya zo da shi na addini wanda yake bai saɓa ma shari'a ba, ko don ya saɓa ma ga son zuciyarka ko abin da ya shahi naku manufa, to in ka yi jayayya da shi ka saɓa ma Allah, ka saɓa manzon Allah. Abu na huɗu, wato ka saɓa ma duk wanda ka ga ya saɓa mai, duk wanda ya zo ya yi mai karan tsaye, to kai ka gwada cewa ba ka tare da shi, don ba ka cikin 'yan tawayen da Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddare su da wannan laifi, to kai ba ka cikin su. Don haka kana tare da masu yi mai biyayya don a samar da haɗin kai da tahiya cikin addini da kuma kwanciyar hankali. Abu na biyar shine a girmama shi. Shugaba a girmama shi, a mutunta shi, kada a rena wayo nai, kada kuma a ɗauki wasu maganganu da ke tauye masa girma da mutunci. Dole ne ya zama akwai biyayya cikakka da ake yi ga wanda a shugaba. Don haka Annabi yake cewa mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi middin suna girmama shugabanninsu da malamansu. In mutane suna kasance suna rena shugabanninsu, to ko suna rena malamansu, to sun halaka, sun shiga cikin mummunan tsari. Abu na shidda shine ɗaukan nasiha ta shari'a, a yi ta ga wanda a shugaba, a tabbata mai cewa abin da yake yi iri kaza ga gyara ne, ga kuma yadda za a yi a zama maslaha. Tunda shi wanda a shugaba ɗan adam ne cikin ku, illa Allah ya fifita shi da wannan jagoranci. To amma Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah na son shi wannan shugaba da alkhairi, to yana ba shi mutanen da za su riƙa yi mai tambihi. In ga wani aiki na alkhairi da ya tuna wanda zai yi, sai su ba shi gudunmawa. In kuma ya manta ga aikin alkhairi, to sai su tunatar da shi a yi. Sannan in sun ga ya tasamma hanyar sharri, to suna ƙoƙarin su jawo hankalin shi da fahimtar juna. Sannan daga cikin al'amuran ɗa'a shine kada ya kasance wato akwai wani abin da yake na gishu, na ɓoye mai gaskiya, Na da irin yadda za a yi a ce ranka ya daɗe, kai ka fi kowa, aikinka kowa na so da sauransu. To irin wannan gishu ba a da buƙata, ya haƙƙi ne ga shugaba kaga cewa da kai baka yi irin wannan gishu ba, sannan kuma baka goyi bayan mai irin wannan gishu ba. Saboda haka irin yadda ake ta ji a kafofin yaɗa labarai ana yabon da ya wuce wuri, to kai mai ɗa'a wanda adda ɗa'a ta amana ba ka tare da wannan exaggeration, ba ka tare da wannan wuce wuri da gishiri tsakaninka da Allah. Kai ka san abin da aka faɗa game da shi ba daidai ba ne, to kai ba ka irin wannan, kuma ba ka goyon bayan masu irin wannan wato wuce wuri ko wuce gona da iri. Sannan tabadulul mahabba, ka gwada ƙamnarka gare bayyane, domin ya zama a hadisin da Annabi ya ce hiyayyen al'umma, hiyayyen shugabannin ku su ne waɗanda kuna ƙamnarsu suna ƙamnarku. Kuna yi musu addu'a suna yi muku addu'a, shi kuma Allah sai ya sanya albarka da alheri a ciki. To in ya kasance tsakanin talakawa da shugabanni babu irin wannan, to kenan sharri an ka tasamma. To wannan kuma haƙƙi ne da su talakawan ba su sauke ba. Abu na gaba na tara shine yin biyayya gare shi ga abin da ya zama na shari'a ne. Wato idan misali ya zama ya yi umarni ga abin da wato ya zama ya saɓa ma shari'a ne, to ba za ka yi mai biyayya ba, domin manzon Allah ya ambata cewa adda'atu fi ma'rufin, sannan la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk dai waɗannan suna gwada cewa in yayi maka wato wani umarni wanda ya saɓa ma Allah, to lokacin da ka bi wannan umarnin don wani dalili kuma umarni ya saɓa ma Allah, to kai baka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora ma ba. Amma ƙiyawar da ka yi na ƙin biyayya ga wannan ta hanyar hikima in akwai ta, ko kuma in ya kai ga ma dole ne a bari, in dai ba abin ya kai ga wanda zai taɓi wani mutunci ko ƙarhin ka ba, to lallai ka ƙiya ɗin shi aka sauke haƙƙi da nauyi gare shi. Inda mun ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya naɗa ma wasu sahabbai jagora wurin tahiya, da an ka tayi ya bugi gaba da cewa shin ba ni an ya sun saba mai, sun yi abin saɓani ya taso tsakani da su, yake cewa shin ba ni an ka naɗa ba? Eh, to ai manzon Allah ya ce wajibi ne ai min da'a, ya ce to ku ɗebo min itace, ku ɗebo kara, ku ɗebo ice. An ka ɗebo, ya kunna wuta, ya ce to ku shiga. Kamin wuta sun ta kama, shi ma su ma suna shawara cewa to wutar ga da mun san da cewa biyayya gare shi wajibi ne, amma wutar ga kuma don ta ne mun ka shiga addini, don mu tsira daga wutar ga ta lahira. To in mun shiga yanzu ba mu fara ƙona kanmu ba? Shi kuma ga wannan lokacin hushi ne ya fara dawowa, ya koma mutum normal. Don haka da aka zo aka gaya ma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ya gudana tsakanin shugaba da waɗanda ka shugabanci, sun yi mai umarni bai yi biyayya ba saboda ya yi umarni da abin da ba daidai ba. Sai manzon Allah ya ce da kun shiga ciki da za ku zarce har lahira. To kaga kenan ana yi ma shugaba biyayya ne ga abin da shari'a ta tabbata. Wa hadha wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Dr. Aliyu Sani Jangebe kenan da wannan bayani dangane da haƙoƙan da suka rataya akan mabiya, akan haƙoƙan shugaba akan mabiya. Bari mu koma ga Dr. Muhammad Harun, wanda ka ji malam ya bayyana mana haƙoƙan da shugaba yake da su akan mabiya. To kai kuma sai ka ba mu waɗanne irin haƙoƙa ne mabiya suke da su akan ainihin shugaba. Abin da ya wajibi ne ga shugaba ya ba talakawan shi ya sauke wannan nauyi a kan shi.
Hakika tabbas akwai haƙoƙa wanda an wajibi ne wanda shi shugaba haƙƙi ne akan talakawa, wanda a wajibi ne gare shi musu. Daga ciki akwai na farko tsaye musu da adalci. Wajibi ne ga shugaba duk inda yake, in ba a tsaye da adalci ba, to talakawan shi ba za su yi mishi da'a ba, ba za su yi mishi biyayya ba. Saboda ba abun da ka kawo jawo, ba abun da ka kawo matsaloli da tarzoma da tashin hankali da komi irin rashin tsaye da adalci. To wannan shi ne sa wajibi ne ga shi shugaba ya tabbatar da cewa ya tsayar musu da adalci. Daga cikin tsaye da adalci shine aka ce to shi shugaba bai iya gano dukkan sasannin da yake tare da su. Don haka abin da wajibi gare shi shine ya sanya mutane waɗanda suke usas, Masu diddiba mashi garuruwa daban-daban waɗanda za su riƙa kawo mashi rahoto. To zai sanya su mutane ne daga shi sai su, amma kuma ɓoye zai sa su. Yawwa. Idan ya sa su, to su ne za su riƙa kawo mashi rahotannin ci gaba da kuma cikas na abin da ya shafi talakawa. Kamar misali irin yanzu da yake ana yin tsari na ƙasa, jihohi, local government da sauransu da sauransu. To wanda aka kamar shi, kamar a ce gwamna, to shi abin da zai sa officers nashi shine ya sa kowace local government, kowace local government ya kasance yana da mutum guda ko mutum biyu wanda za su riƙa kawo mashi rahoto na wannan ƙaramar hukuma duk inda take. Sannan kuma idan suka kawo mashi, yana da lokacin da zai zauna gari tare da su sirrance, wanda ko shi chairman na local government bai ma san da su ba. To za su faɗa mashi da wani cigaba da duk wani cikas wanda yake fuskanta, ko dai ya kasance yana fuskantar addini, wannan cikas yana fuskantar abin da ya shafi tattalin arziki, wannan cikas yana fuskantar abin da ya shafi taɓarɓarewar tsaro. To duka wannan za su riƙa kawo mashi. Sannan kuma ba za su zo ba ne su riƙa yabo ne a kambama shi, wallahi duk kai ne aka yabo da sauransu da sauransu, babu. Shi wanga bai san da wancan ba, wancan bai san da wancan ba, wancan bai san da wancan ba. Ba wanda ka ganin wani. Lokacin da ya ba wancan, ba shi zai ba wancan ba. Lokacin da ya ba wancan, ba shi zai ba wancan ba. Wannan ba komai ba ne illa yana so ya tsayar da adalci da kuma tabbatar da wannan mulkin nashi daidai yake, san yadda zai iya kare kai ne ga wutar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Wannan idan ya yi wannan, to shi ne wanda zai kare kai ne. In ba haka ba, to zai fuskanci cunkushewar al'amura gaba ɗaya, sai ya kasance babu yanda zai yi gaskiya. Saboda bai shi karan kai ne inda yake nan ɗaya ya sani. Yawwa. Amma bai iya kai kai ne a kan kamar mu yanzu nan. A ce misali wani mutum gwamna yana cikin garin Gusau, bai san abin da ka faruwa Birnin Magaji ba, bai san abin da ka faruwa abun ga ba, Tsafe da irin Gumi da ina da ina da ina. To wa'annan officers su ne wanda za su kawo mai labari. Ba chairman na local government ba. Domin chairman na local government kaga zaɓaɓɓe ne. Sannan kuma mutum ne wanda ɗan siyasa, wa'anda za a zaɓa su mutane ne wa'anda ba a ma san su ba. Shi gwamna shi ɗaya zai alaƙa tsakanin shi da su. To su ne wa'anda za su riƙa kawo mashi rahotannin da su ne zai tabbatar da wannan adalci.
Na haƙiƙa.
Ko mutane ne za a zaɓa wanda suke ma'abota adalci da kuma amana, masu riƙon amana, masu tsoron Allah, wanda tabbas tabbas duk inda gaskiya ta gitta za su faɗa mai, ko da ta kai ga shi shugaban shi bai daidai ba, to za su faɗa mai komi ɗacinta. To wannan tsaida adalci yana cikin abun da shi a wajibi ga shi shugaba. To sannan kuma daga cikin tsaida adalci to shine tsaida wa'annan mutanen adalai, wa'anda zai riƙa zauna da su daban, lokuta bayan lokuta, suna ba shi bayanin abun da ake ciki. Sannan kuma ciki akwai, wajibi ne ya kasance in zai tsaya da duk wanda zai tsaya, zai tsaya ya zama wani matsayi, zai ba wani matsayi. To nan ne abin da malam ya ce, a samar da kafa'a. A samar da ta wannan, ya aka ce, ya kasance ya cancanta, ya samar da cancanta lokacin da zai tsayar da kowane irin matsayi ne. Saboda in ba a tsayar da wanda ya cancanta ba, to za a samu matsala fa. Yawwa. Misali shugaba ne an ka sa ga wurin ne wanda za a riƙa kama a ce gudanar da na wani hukunci na abin da ya shafi ko alƙalanci ko kuma makamancin alƙalanci misali. To sai kasance mutumin nan bai san shari'a ba. To idan aka samu mutanen da ba su san shari'a ba, to kaga babu yadda za a ce sun tsayar da adalci, sun tsayar da daidai. Saboda me? Saboda ba su san daidai ɗin ba. Amma in aka sa waɗanda sun san shari'a, in rabon gado ne zo su yi rabon gado nan daidai yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi. Sannan abin da ya shafi harkar aure ce, sun san mas'uliya ta aure da duk abin da ya shafi matsalolin aure sun sani. In harka ko da ta hajji ce da ta sallah da menene duk ta zo da mu'amala tsakanin mutum da mutum da sauransu, sun sani. To don haka lokacin da irin wannan ƙadiyya ta zo musu, to za su iya shawo kan wannan matsalar kuma za su yi wannan hukuncin daidai. Sannan kuma daga ciki akwai wajibi ne ya kasance ya tsayar da addinin Allah ya zama daidai. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Wannan wajibi ne ya kasance duk abin da ya shafi harkokin addinin su ya zama ya tsayar musu. Yawwa. To wannan wajibi ne ga shi shugaba. Sannan kuma da Bayan nan kuma wajibin shugaba ne ya kasance ya tabbatar ya samu musu da tsaro. Abin da aka ce shi tsaro, to al'amari ne na shi shugaba. Saboda shi talaka bai iya samun kai ne tsaro. Ko gidan shi talaka ko gida ne bai iya samun kai ne tsaro. Don bai iya kore mu kai ne ɓarawo. Sai ya tattaro jama'a, jama'a ku taimake ni, jama'a ku taimake ni. To kaga wannan wajibi ne ya kasance a shi ita hukuma wadda ita hukuma ita ce wadda za ta samar da tsaro ciki da waje gaba ɗaya. To shi ne sa wajibi ne ya kasance ya samar musu da tsaro bayan tsaye musu da addini. Sannan yana cikin wajibi na shi shugaba ya samar da horo da abu mai kyau da kuma hani da mummunan aiki. Wannan duk ƙarƙashin ra'iyya ɗin shi. Wannan ko da shi bai yi ba, to su mutanen da ya samar, to su ne waɗanda za su samar da waɗannan abubuwa. Wannan duk wajibin shi ne.
Wato wannan dai duk haƙoƙan da suke wajibi akan shugaba ya
akan shi shugaba zuwa ga shi talakawan shi.
Kuma da muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Muhammad Harun kenan aka ji da wannan bayan dangane da haƙoƙan da mabiya suke da su akan shugaba. Wato wajibi ne shugaba ya ba su waɗannan haƙoƙa domin shugabanci ya gudana kamar da shari'a ta tanada. Kada a manta ana tare da shirin faɗakarwa wanda kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta Zamfara mai zaman kanshi ƙarƙashin jagorancin Dr. Aliyu Sani Jangebe suka shirya, kuma kafafen yaɗa labarai da ke wannan jiha ta Zamfara tun daga NTA Gusau, Gamji Television, Al'umma Television, Standard Voice Television da kuma gidajen rediyo, Rediyo Zamfara, Rediyon jihar Zamfara, Rediyo Najeriya FM da kuma Gold City FM da kuma Basan Online sukan watsa ga al'umma. Zan koma ga Liman Ahmad Ibn Warkanoma. Yau kalla, shin me ke kawo ɓaraka tsakanin shugaba da mabiya?
To, abin da ka kawo ɓaraka tsakanin shugaba da mabiya, abu na farko, kowane ɓangare ya saɓa ma nashi. Ga abin da dokta ya karanta wajen magana haƙoƙan shi shugaba akan talakawa. Wannan adalci musulunci, maimakon kana shugaba a ce ba wani haƙƙi da an ka ce a'a, kai ma akwai haƙoƙa. To sai shi talaka ya zama cewa son kanshi ya kai, ya ƙi bin waɗannan ƙa'idodi, musamman har abu mai zahi ciki wanda a ce a shari'ar musulunci in dai shugaba bai kauce ba shari'a ba, to za ka bi shi fil manshati wal makrahi, ko da abin nan ya yi maka nishaɗi da daɗi ko kuma ba daɗi. To saɓa ma haka nan da yin akasin duk abubuwan da an ka tsara, to yana iya kawo, kaga za a samu matsala wannan ɓangare. Shi kuma shugaba wanda an ka aza shugabanci don a tsare ma mutane waɗannan daruriyatul khams ɗin nan, a tsare ma talakawa addininsu, a tsare masu jininsu da rayuwarsu, zama ba mai taɓa jininka, akwai masu shiga. Watan da an taɓa jinin wani, ga wanda zai tsaye cewa wane ne ya taɓa jinin nan, ya hana kuma ya hukuntar da wanda ya taɓa jini. A tabbatar da an kare ma talaka dukiyar shi. Dukiyar ka amince, ba wanda ya isa ya zo ya aza maka kuɗin fansa. Ga gwamnati, wani ya aza kuɗin fansa, kana ji kana gani sai ka sayar da ƙaddarori ka je ka bayar. Kaga akwai matsala. To zan cewa irin waɗannan laruratul khams da kare hankalin mutane, a hana ababe masu sa maye, wanda duk wani ta'addanci ai barin abubuwa masu sa maye suna sa, suna kawo ta'addanci kuma suna gadar da shi. To kare duk waɗanga abubuwa da mutunci, a kare mutunci. To ƙin waɗannan abubuwa, to shi zai kawo abu na farko kenan wanda ka kawo matsala tsakanin talakawa da masu mulki. Abu na biyu, son zuciya. In ya zama shi talaka son zuciya shi ɗai ya kaso. In shugaba ya yi mashi daidai ga abin da ya kaso, ya yabe shi. In ya yi daidai ko kuma, wato in ya yi daidai ga tahiyar shi ya bi, in ba haka ba to babu ruwan shi da shi. Ko kuma shi shugaba ya sa son zuciya, ya ce son kai zai gudanar, wanda son kai ga shugabanci halaka ne. Ya ƙi yin adalcin da an ka ce ya yi, ya sa son kai, ko ya zo ya zaɓi wasu mutane ya ce su ɗai ne ya fifita, su ɗai ne an mutane, misali, ya ƙi yin adalcin da an ka ce ya yi bisa ga matsayin kowa da kowa. To ƙin waɗanga abubuwa sai a samu tazara. To na ƙarshe jahilci. Jahilci yanzu ya sa ba mu ma san me a shugabancin ba. Yau shugabanni da na addinin ba su tsira ba. Shugabanni na mulki ba su tsira ba. Sannan ko da ta sahun masu karatu ɗin, Su ma abin duk bai ba su ita ba. Shi ma mai karatu ɗin wanda ya karanta ɗa'a, ya karanta duk haƙoƙan ga, idan ya ɗan samu saɓani da shugaba misali, zai ce to zai fashe haushin shi, ya yi amfani da karatu ko ya yi amfani da mimbari misali. Shi kuma shugaba da ya samu dama, komi kirkin malami da amfanin shi ga al'umma da fa'idantarwar shi, kan wani matsala kaɗan sai ce sai ya waje da shi, ba su wa'azin shi, ba a son karantarwar shi. To irin wannan duk yana kawo mana waɗannan matsaloli na samun watan ƙaunar da aka so a samu, wadda ɗazu aka yi magana akan ta, sai zan ba a same ta ba. To sai an cire son zuciya tsakani da Allah, mutum yana kallon Allah zai tambaye shi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Liman Ahmad bin Kanoma. Bari kuma ga Dr. Aliyu Muhammad Sani ɗan masanin Jangebe. A shin waɗanne irin hanyoyi ne za a bi domin kyautata dangantaka tsakanin shugabanni da kuma mabiya?
Na farko, tsoron Allah. Idan dai mutane sun kasancewa shi shugabanci wato umarni ne na Allah kuma ibada ne. Shi wanda ai shugaba ya san cewa shi kujerar da ya samu ba magana ce ta faɗi da wuya ba, da sa babbar riga da babban mota da sauransu da jiniya cikin ƙasa ko kuma kai da kawo, ba shi ba ne. Ba wata hutawa ce ba, wani jin daɗi ba ne, wani nauyi ne da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora masa, wanda in bai yi aniya ba nauyin sai ya kasa tashi da shi. Idan shugaba ya san cewa ibada ce ya yi, don haka ba wasu malamai suka cewa a daidai lokacin da mutum wanda a shugaba yake fama da abin da Allah lura al'umma wajen samar da kariyar waɗanga daruriyatul khams nashi, ya bari har lokacin sallah ya wuce, a wasu malamai na ganin cewa ana mai rangwame saboda al'ummar da ya kaso ya tsamo daga addinin su, ko ya tsamo su daga maganar jini, ko ya tsamo su daga. To saboda haka kenan shugaba wani aikin ibada ne. Idan mai shugaba ya riga ya san cewa ga aikin da ya kai, ga kuma matsayinsa, to ya zama yana tausayin al'ummarsa irin tausayin da Allah mai girma da haka ya san ya siffanta annabin rahama sallallahu alaihi al'ummata. Allah ya ɗora mai shugabancin al'ummata, amma kuma ya tsananta musu. Maganar tsanantawa shine ya zama ana tauye haƙoƙansu, ana sa su cikin wani yanayi na kakanikayi da sauran irinsu, kuma bai taɓa damuwa ba, bai yi ƙoƙarin ganin cewa ya hutar da su ba, ƙila ma har ya ji daɗi ko kuma ya gani cewa ya yi wannan. To irin waɗannan sai manzon Allah ya ce wanda duk a cikin wannan yanayi, ya Allah, wanda ya tsananta ma al'ummata, ya Allah ka tsananta mai. To in Allah ya yi ma, in annabi ya yi ma mutum addu'a irin wannan takkan mai, to don ka gane da mota yana gudu cikin gari ko kuma yana kai da kawo, wallahi kai baka sha'awa. Haka kuma idan manzon Allah yana cewa wanda duk Allah ya jagorantar da al'umma ya tausaya ma al'umma, ya Allah ka tausaya mai. To duk wahalar da zai yi a duniya da faɗi tashin da zai yi, ana ganin tausayi ne na rashin sanin, rashin hutawa da sauransu, rahama ce a gare shi, musamman in ya ji lahira. Saboda haka in shugaba ya san duk wani abin da zai tsananta ga al'umma sanadiyya ta yi, kuma yana iya magance musu shi, in bai magance ba, to yana cikin wannan mummunan addu'a. To amma in Allah ya sa ya karanci wannan kuma ya san yana aiki da shi, to zai taho ya yi ma mutane ga adalci. In ko ya yi ma mutanen ga adalci, dole su so shi. Saboda adalci, in ka aza abu inda yake, daga cikin adalcin shine kamar yadda malamai suka yi bayani cewa kowane abu ka aza shi matsayi ne, iyakar fahimtar ka. Duk inda wani matsayi yake wanda ya cancanta, a sa wanda ya cancanta ba tare da la'akari da cewa ga wani abin da a tsakaninka da shi na soyayya daban ba. Amma naɗa mutum wanda bai cancanta ba a wurin da kuma aiki ne na al'umma, to Allah ka yi makaransa shi ko Allah bai ƙyale ka. Don haka irin wannan adalcin da aza abubuwa wurin, to su ne ka kawo maka ƙamna ga talakawa, su kuma talakawan su yi wannan biyayya, waɗannan haƙƙoƙan da aka ɗora musu su bayar da shi. To shine Allah yake sa mata ta'alif tsakanin zukatan mabiya da waɗanda ake yi ma biyayya ɗin.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Amin. A Dr. Muhammad Harun, idan shugabanni da mabiya kowa ya sauke nashi nauyi, waɗanne irin fa'idoji ne al'umma za ta samu?
To alhamdulillah, lallai kam Idan aka samu jituwa tsakanin shugabanni da kuma talakawa, to fa'idodin da za a samu gaba ɗaya, kowace irin fa'ida za a same ta. Za a samu yalwar arziki. Sannan kuma za a samu ci gaban ilimi. Sannan kuma za a samu walwala a cikin jama'a. Kuma za a samu abin nan, za a samu da aminci. Aminci zai samu. Sannan ba wai ga mutane ba, hatta ga dabbobi. Za ka samu, wato kai ko da awaki suka je, za ka samu ga kuraye ga awaki, in dai aka samar da aminci, to wallahi za ka ga cewa suna kiwo wuri guda. Idan aminci ya samu, to idan dai jituwa ta samu tsakanin talakawa da su shugabanni, to kowane irin fa'ida za a same shi, kowace irin fa'ida za a same ta. Matuƙar dai aka samu daidaituwar juna. To illa dai wannan, kamar yadda su malamai suka ambata, to wannan sai in ya kasance shi shugaba ya yi adalci, sannan kuma su talakawa su ma sun yi adalci. Shi ya musu adalci, su kuma sun mashi adalci na biyayya. To sai wannan abun ya samu.
Madalla. Allah ya saka da alkhairi. Bari zuwa ga Liman Ahmad Umar Kanoma. Kamar yadda bayanai duk suka gabata dangane da ainihin irin fa'idodin da za a samu, shi kuma waɗanne irin illoli suke ga rashin sauke nauyin da ya rataya akan kowane ɓangare, da ɓangaren shugabanni da kuma ɓangaren mabiya?
Wallahi illolin yawa gare su, kuma illa suka yi ga zuriya har jikoki. Domin sai rashin gaskata juna ya zo. Shugaba zai hito ga rediyo ya ce ma talaka, ya yi ma talaka bayani, amma tun nan suna ganin ƙarya ya kai. Sai su ga cewa ƙarya ce aka yi. Wannan shi yasa yanzu misali ya wayi gari mizaniya in ana kasafin kuɗi. Abinda wasu wurare inda ana kwatanta in ana kasafin kuɗi, da an ce ma talaka ɓangare kaza za a yi kaza, murna za su yi saboda suna ganin kamar ma an yi. Kwaban su bai ɓacewa, abinda duk an ka ce a yi, kwangilan nan za a yi ta, aikin nan sai an yi shi. Don haka sai talaka su yi ta albishir ma suna murna. Ka je wasa a kasafin kuɗi an ce za a yi mana kaza. To in ya zan babu gasganta juna, to akwai matsala. Shi kan shi talaka zai zo ya ce ma shugaba ni naka ne. Amma gobe ana iya saye talakan nan ko kuma su ɗan samu saɓani kuma ya juya mashi. Kaga dai babu gasganta juna. To sai a samu illar ta cewa babu gasganta juna tsakanin talaka da mai mulki. Sannan kuma illa ta biyu da za a samu, faula kara zube. Sannan illa ta uku wadda za a samu, watan abin nan, jihar juna da zalunci. Shi talaka na ganin dai shugaba ya zalunce shi. Mutumin ga da mun ga ga yadda yake, amma gashi muna kallo mun zaɓe shi komi, amma muna kallo dukiyanmu a rafa ahum fi gairihim mutakassiman wa aidihim min fai'ihim safirati. Ga dukiyar ƙasa yana ta amfani da ita, gashi kaza kaza, inda ya faru ga wasu har sai suka ce, a to wai mu mun zaɓi wanga, mun zaɓi wannan wakili namu, amma mu gashi yana ta gina gidaje, yana ta sayan gonaki, yana ta menene, mu ba mu ga abin da ya mana ba. Irin wannan duk sai ya zo ya kasance. To sannan da an samu wannan matsala, to sai ya zan cewa za a samu matsalar da duk wanda ya hito ce ku zaɓe ni zan gyara, sai a ce ƙarya ya kai. Ku zaɓe ni zan yi maku adalci, sai a ce ba gaskiya ba ne. To irin waɗanga matsaloli in sun samu cikin al'umma, to la haula wala quwwata, domin babu zaman lahiya, babu fahimtar juna. Addu'ar da aka ce a yi ma juna, shugaba ba cewa an kai ma talaka shi addu'a ba, su ma su yi ma shugabansu addu'a, nusura ya taimake su, su taimaka mashi, ya ji tausansu, su ji tausan shi. In aka waye gari duk babu irin waɗannan al'amura, to za a shiga cikin hali sai zagi. A diba yanzu irin halin da ke faruwa, abu ya lalace. Zagi na shugabanni da kazzaba abin nan shugaba, wani ko daidai ɗin ma yayi wani zagin shi zai yi. To waɗannan al'amura gaskiya ba inda za su kai mu sai ga halaka, kuma rushe ƙasarmu ne. Muna fatar sa tsoron Allah ta kowane ɓangare don a kauce ma irin waɗannan miyagun abubuwa da za su faruwa. Allah ka kare mu.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi Liman Ahmad Umar Kanoma da wannan ƙarin bayani. Bari in juya ga Dr. Aliyu Sani Jangebe, da waɗanne kalmomi za ka yi a gurguje cikin minti 2?
Wato na farko jama'a mu ji tsoron Allah, saboda mu san cewa dai ita da wanda ka shugabanci da wanda aka wa shugabanci duka bayin Allah ne. Sannan kowane manufar da yake da ita, in dai mai hankali ne, shine ya gama rayuwar ga takaitatta ya je ga doguwar rayuwa ya samu sakamako da shiga aljanna. Don akwai kunya ga musulmi ka rayu Nan ne yanzu ka tai gobe ka ga cewa waɗanda ba su shaƙi musuluncin ba duk kuna wuri guda. To irin wannan tunani ya kamata ya shiga cikin zukatanmu. Mu yi iya ƙoƙari shugabanni su yi adalci, talakawa su yi biyayya. Abinda kullum ina tuna wata kissa wadda ni tana burge ni, wadda ni taɓa karantawa a cikin littattafan wasu magabata, cewa wani shugaba ya tahiya ta kama shi cikin daji, ya ɓace, ya tasamma wata bukka. Ko da ya tai ya nemi su bashi mafaka, tsohuwa ta bashi mafaka. Tana nan an ka dawo da wurin kiwon awaki, ta ce a ɗiban mai madara a kai mai. Bayan an ɗiban madara an kai mai, sai ya ga madarar zai yawa, sai ya tunanin, a ashe mutanen ganan wato dukiya gare su, ya kamata gwamnati ta yi amfani da wannan dukiya. Don haka ya kamata waɗanga abin yanzu ga madarar ga ba su ko iya shanye ta, kuma ga ta nan za ta lalace ga banza, to bari a aza musu ɗan harajin da za a amfani da shi. To bayan ya sha zuwa an jima an ka ce a ɗebo, ko da an ka tai an ka ce madara ta ɗauke lokaci guda. Mai tatsa take gaya ma mamarta, abu madara ta ɗauke. Ya ce to kila ko lallai shugaban ga yana da mugun nufi gare mu, in ji tsohuwa, kuma shi yana ji.
Yana ji.
Yana ji lokacin da ka ce lallai shugaban mu ko yana da cikin mugun nufi, ya yi mana mummunan manufa, don haka Allah ya ɗauke ni'ima ta. To da ya ji haka nan ya yi istighfari, ya tashi ya yi nafilfili. Sai nan can zuwa an jima tsohuwar ta ce sake duba ki gani. Da ya ta koma ta tatso sai ce mama, madara ta dawo. Ta ce ya canza manufa. To ashe kenan manufar shugaba ga talakawa ne ya tausaya musu, ashe yana kawo arziki, wato ya kawo ni'ima, ya kawo kwanciyar hankali. Kamar yadda wani shugaba ya aiko ma Halifa Umar cewa a ƙasa ta akwai ramu, akwai dukiya da aka yana son ya gyara, a ba shi dama ya amfani da wannan dukiyar. Ya ce ba mu aike ka da wannan matsayi da adalci. In ka tsaye musu da adalci, ƙasa ba ta rushewa, ƙasa ba ta ramu, hanya za ta zama wadda take, komi ƙiri zai hito. Saboda haka ni'imar Ubangiji na sauka ga al'umma idan Allah ya sa an ka samu shugabanni masu tausayi, masu adalci, sai Allah ya kawo ni'ima, sannan su kuma al'umma su zama masu biyayya da da'a kamar yadda Allah yake. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi Dr. Aliyu Muhammad Sani ɗan masanin Jangebe. Kuma da wannan bayani nashi shirin na faɗakarwa na wannan mako ya kammala, wanda kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya mai zaman kanshi yake shiryawa, kuma ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, kakakin Maradun, suka ɗauki nauyin sashi a dukkan kafafen yaɗa labarai na wannan jiha, tun daga NTA Gusau, Al'umma Television, Gamji Television, Standard Voice Television da gidan rediyon jihar Zamfara, Rediyon Najeriya, Pride FM, Gold City FM da kuma Basan Online TV. Muna godiya ga waɗannan malamai akan wannan gudunmawa da suka bayar. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya saka musu alkhairi, ya ba mu ikon aiki da waɗannan nasihohi da suka gabatar a cikin shirin na faɗakarwa, wanda ya yi tsokaci akan haƙoƙan shugabanni akan mabiya da kuma haƙoƙan mabiya akan shugabanni. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon biyayya zuwa ga shugabanninmu, su kuma Allah ya ba su ikon yi mana adalci a wajen jagorancinmu. Da haka ne kuma shirin na wannan mako ya kammala, sai wani sati a inda za a ji mu da wasu malamai. Don haka a madadin dukkan abokan aiki daga waɗannan kafafen yaɗa labarai da shugabanninsu da dukkan wannan taimaka aka samu nasarar gabatar da wannan faɗakarwa, a madadin.